Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana neman wani mai ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a Najeriya kuma ɗan ƙasar Nijar Halilu Buzu ruwa a jallo. Buzu yana wajen haƙar ma'adanai ne a jihar Zamfara. Kuma rundunar sojin tana neman sa sakamakon samun hannunsa a cikin sace-sacen mutane da kashe-kashe a ƙauyukan jihohin Zamfara da Katsina. Daraktan yaɗa labarai na rundunar soji, Manjo Janar Edward Buba ne ya ce dakarun sojin na farautar wani mai suna Halilu Buzu, wanda ya kasance shugaban 'yan ta'adda da ya fito daga Buzu ta jamhuriyar Nijar, kuma ya zauna a dajin Sububu, kuma yanzu yana zaune ne a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. A yau Alhamis ne Majalisar Wakilai ta Najeriya ta amince da ƙudurin gyaran dokan kotun ɗaukaka ƙara ta hanyar ƙara yawan alƙalan kotu daga 90 zuwa 150. Majalisar ta kuma buƙaci da a naɗa aƙalla alƙalan alƙalai shida a kowane kashi na shari'a a kotun ɗaukaka ƙara domin gabatar da shari'a cikin sauƙi da inganci. Ƙudurin, wanda Honorable Dr. Patrick Umo mai wakiltar mazaɓar Udim da Obot na jihar Akwa Ibom ya samu sahalewa a zaman majalisar wanda mataimakin kakakin majalisar ya jagoranta. Akalla mutane 47 ne da ke da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram da ISWAP ne suka miƙa wuya ga rundunar dakarun ƙasashe da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ta MNJTF sashi na uku a Najeriya. Babban jami'in yaɗa labarai na N'Djamena na ƙasar Chadi, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ne ya bayyana haka a yau Alhamis a Maiduguri. Abdullahi ya ce mutanen sun ƙunshi maza bakwai, mata tara da yara 31. Ya ce iyalan 'yan ta'addan sun dawo kwanton turare ne da Doron Baga na ƙaramar hukumar Kukawa na jihar Borno, bayan sun shafe shekaru masu yawa tare da 'yan ta'addan. A yau ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya isa birnin Beijing na ƙasar Sin domin gudanar da ziyarar aiki na kwana 2 da yunƙurin sada zumunci a tsakanin ƙasashen biyu, a yayin da Moscow ke ci gaba da kai sabbin hare-hare a Ukraine. Ziyarar kwanaki biyun na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun ƙasar Rasha suka ƙaddamar da wani farmaki a yankin arewa maso gabashin Ukraine na Kharkiv, wanda kuma ya tilastawa aƙalla mutane 8,000 barin gidajensu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya ƙwararren ɗan wasan ƙwallon teburi na Najeriya Aruna Quadri murnar zamowa zakaran kofin wasan ƙwallon teburi ta Afirka da aka gudanar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. A dangane da jawabin da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan yaɗa labarai Ajuri Ngelale, Quadri ya samu nasara a wasan ƙarshe na gasar kofin Afirka ta ITTF ɗin ta bana a ƙasar Rwanda, inda yake riƙe da kambunsa na zakaran wasan ƙwallon teburi na Afirka. Aruna Quadri ɗan shekara 35 ya samu nasara ne a kan Belani Muhammad na ƙasar Masar a ranar Talatan da ta gabata.